Wannan mutumin cewa ye na ce zina wani lokaci a cikin ɗarikan Tijjaniya halal ne. Ya ce gaskiya ƙarya kake, na yi ƙarya. Eh, ya ce ka yi haƙuri da wannan gaskiya da na faɗa maka. To ka tsaya ka ji amsa. Zan karanta ma wata kissa, amma kahin nan ku sani ni ba na ma ɗariƙa ƙarya. Duk abin da na faɗa akan ɗariƙa, to na gan shi a rubuce cikin littafin ɗariƙa ko littafi da aka rubuta akan ɗariƙa. Don haka abu na farko kenan. Abu na biyu, wani ya ce zai bar ɗariƙa ya koma Izala. Ya ake karɓan Izala? Izala ba ta da wani da zai baka ita. Kawai ka gyara aƙidarka, ka gyara ibadanka, ka gyara mu'amalanka. Aƙida, ibada, mu'amala, ka yi ta yanda Annabi ya karantar alayhi salatu wasalam. Ko baka shiga cikin ƙungiyar Izala ba, to ka zama Ahlus sunna insha Allah. Kuma haka wato maganan cewa zina ba komai ba ne cikin ɗariƙan Tijjaniya, wannan ƙaramar magana ce cikin maganganun da 'yan ɗariƙa suke faɗi, suka rubuta cikin littafansu. Dama in za ka zo wurin 'yan ɗariƙa ka saurari karatunsu, to ka ajiye hankalinka a gida, kar ka huto da shi. In ka huto da hankalinka ba za ka gane karatunsu ba, sai ka zama mahaukaci, saboda maganganunsu manya-manyan malamai ma ba za su gane ba sai su. Shi yasa za ga su ɗan anti da giya kuma 'yan ɗariƙa ne, da abubuwa da dama wanda a aikace sun nuna a ɗariƙa ana yin shi. To don haka bari in karanta muku wata kissa wanda Ibrahim Inyas ya kawo ta cikin littattafansa, cikin maganganunsa. Zan karanta muku kissar da take nuna zina ba komai ba ne a ɗariƙa. Bari in karanta muku kissa kuma za ku yi mamakin wannan kissa. Alqissatu rawaha Shaykh Ibrahim Inyas. Wannan kissa Sheikh Ibrahim Inyas shi ya rawaito wannan kissar tare da girmamawa. Su suka rubuta kayansu kuma su suka faɗi, mu fassarawa ne muke. Na'am. An shaykhihi Abdullahi walad al-Hajj, daga malaminsa Abdullahi dan Alhaj. Faqala, ya ce, inna min karamati tariqati Tijaniya, lalle na daga cikin karamomin ɗariƙan Tijaniya, inna Ibrahima ibn Salimin sara min ahli janna. Wani da ake ce ma Ibrahim ya kasance cikin 'yan aljanna, ma'a kaunihi amiran fasikan zaliman, tare da cewa shugaba ne, fasiki ne, azzalimi ne. Shi Ibrahim dan Salim ya shiga aljanna tare da cewa shugaba ne, fasiki, azzalimi. Wa sababu zalika, sababin haka shine annahu ightasaba imra'atan mutazawwijatan bighairihi, saboda shi wannan sarkin azzalimi ya kwato matar aure, matar wani, wa naza'aha min zawjiha bi quwwatin, da ƙarfi ya amso ta daga wurin mijinta. Wa asharaha tula hayatihi, yayi ta zina da ita iya rayuwarsa gaba ɗaya, mu'asharatan ghaira shar'iyyatan hatta mata, yayi ta zina da ita har ya mutu. Matar mutane ya amso da ƙarfi wajen mijinta, ya ci gaba da zina da ita har ta mutu. Walakin tilkal mar'a kanat akhadhat as-sufiyya, akhadhat at-tariqati at-tijaniyya, wa muhaqqaqun annaha la tadhkuru awradaha, walakin laysa dhalika rafdan laha bal kaslan faqat. Sai da ita wannan matar ta aure da wannan sarkin ya kwato ta da ƙarfi ta zina da ita har ya mutu, ta kasance ta karɓi ɗariƙan Tijjaniya, duk da cewa ya tabbata ba ta yin wuridi na Tijjaniyan, amma wannan ba dan ta ƙi Tijjaniya ba ne, a'a, saboda kasala ne kawai ba ta yin wuridin. Tare da haka, fa bi sababi hadhihi almar'ati sara dhalika al-amiru as-sultanu al-kafiru al-zalimu al-fasiqu min ahli al-janna. To albarkacin wannan sarkin azalimi fasiki ya karɓi matar mutane 'yar ɗariƙa, ya yi zina da ita, sai ya shiga aljanna. Dan ya yi zina da matar mutane iya rayuwarsa, ita 'yar ɗariƙa ce, ya shiga aljanna bi ghairi islamin wala tauba. Bai musulunta ba fa, kuma bai tuba ba, ya bar zinan, amma ya shiga aljanna. Wallahi kuna gani, wannan zan ɗora muku abin da maraje inda na ɗauko maganganun littafan da aka rubuta wannan abu, ku gani. To kai ɗan ɗariƙa, me za ka faɗi? Shi yasa kawai in kana yin ɗariƙa baka sa abin da ke ciki ba, in mun faɗi magana ka yi shiru, kuma su ba za su gaya maka ba. Dama akwai ilimin da ake ɓoyewa, sai in ka riƙa ka zama cikakken mushriki ne za a bayyana maka wannan ilimin. Sun sani, mun sani.
Wallahi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga mutum biyu. Na farko azzalimi, na biyu wanda aka zalunta. Wallahi, da a ce azzalimi ya san irin alherin da wanda aka zalunta yake samu in an zalunce shi, da dukkan azzalumai sun bar zalunci. Da a ce wanda aka zalunta ya san irin alherin da zai samu, da zai yarda a ci gaba da zaluntansa. Wallahi, wallahi, sai mutum ya zalunce ka miliyan 1, Allah ya buɗe maka hanyar miliyan 100. Wanda ya zalunce ka ɗin nan miliyan 1, da za a nuna mishi in ya zalunce ka miliyan 100 ne za a ba wanda ya zalunta, da ya fasa zalunci. Shi yasa wanda ake zalunta, ku kwantar da hankalinku, ku kuma azzalumai, tir da ku. Allah ya faɗa mana, ya ce kada ka yi zaton azzalumai Allah ya manta da su ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim, la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Dan haka wanda suka zalunce mu ko suke cikin zaluncin mu, albishirinku, wallahi kuna buɗe mana ƙofan alheri ne. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Dan haka talakawa, kada ku damu da zaluncin da shugabanni suke muku. Wallahi alheri ne, ƙofa ce suke buɗe muku, ƙofofin alheri ne. Shi yasa kar ka damu dan an zalunce ka, kada ka damu. Wanda aka zalunta, wato addu'ar shi ma karɓaɓɓa ce, karɓaɓɓa ce. Du'a'ul mazlumi mustajab, addu'an wanda aka zalunta karɓaɓɓe ne. Ya Allah, ka raba mu da zalunci. Ya Allah, kada ka sa mu tashi gabanka da haƙƙin wani. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah muna roƙonka ka mana buɗi na alheri bayan zaluncinsa. Ku ci gaba da zalunci, mu kuma za mu ci gaba da addu'a, Allah yana ƙara mana buɗi. Mun gode ma Allah da ya sa zaluntar wanda aka zalunta alheri ne a gare shi, kuma zaluncin azzalumi sharri ne kan sharri, duhu ne wato na dukan duhu, har sai Allah ya kama su.